Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV na yau Juma'a 24 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1446, daidai da 27 ga watan Satumbar shekarar 2024. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta amince da naɗin Mrs. Olukemi Victoria a matsayin sabuwar kwamishiniyar Hukumar Ƙidaya ta Ƙasa (NPC). Majalisar ta amince da naɗin nata ne a zaman da ta gudanar a jihar a ranar Alhamis. Kwamishiniyar za ta wakilci jihar Ondo ne a hukumar. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya musanta zargin ɓacewar dala biliyan 49.8 a lokacin mulkinsa. Jonathan ya bayyana haka ne a jiya Alhamis a birnin tarayya Abuja a yayin ƙaddamar da wani littafi. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ce gwamnatinsa ta shirya tsaf domin fara biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi Naira 70,000. Gwamnan ya bayyana haka ne a jiya Alhamis a yayin wata ganawa da ya yi da malaman makarantun gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce daga sabon wannan wata na Oktoba mai kamawa, gwamnatinsa za ta fara biyan ma'aikatan sabon mafi ƙarancin albashin. Tsohon ɗan majalisar wakilai a jihar Zamfara Sani Takori ya buƙaci gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal da ya haɗa kai da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi jihar. Takori ya bayyana haka ne a jiya Alhamis, inda ya kuma buƙaci gwamnan da ya daina ɗora alhakin rashin tsaron da ake fuskanta a jihar akan wasu mutane. Wata babbar kotun jihar da ke garin Ilorin, babban birnin jihar Kwara, ta yanke wa wasu mutane biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya a bisa zarginsu da laifin aikata kisan kai da kuma fashin banki a jihar. Kotun ta yanke hukuncin ne a zaman da ta gudanar a ranar Alhamis. Kotun ta ce an samu waɗanda ake zargin da aikata laifin fashi da kuma makami, kisan kai da kuma mallakar makamai ba a bisa ƙa'ida ba. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace Murtala Abubakar Ibrahim, sai ni da na karanta Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.